Salam masu sauraron mu akan Kibla FM, sunana Fuad Umar. Insha Allah za mu samu wani very powerful delivery presentation. Zai regard wannan bawan Allah da ya fi kowa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Janna. Shi sa combination of knowledge live on Kibla FM. Bawan Allah da zai yi wannan presentation, gabanin baku details, Kibla FM muna da website, shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, akwai programs da za ku iya ku saurara kan wannan website, akwai kuma details yadda za ku iya ku contact Kibla FM on that website, www.kiblafm.com. To, scholar da zai deliver wannan lokaci akan Kibla FM shine a Sheikh Hussein Abubakar Al-Hassan Al-Bayan. Wanga bawa Allah ya yi karatu daga Saudi, sannan ya komo back to Ghana, yana engage in da'wa. To, shi zai ba mu wato powerful delivery on Kibla FM. Ba da bacin lokaci ba, Sheikh Hussein Al-Bayan, a doki abin magana a ba da bayanat a kan Kibla FM. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رافع الدرجات لمن خفض لجلاله، وفاتح البركات لمن انتصب لشكر إفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه الفصاحة رواقها، وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباحرات والحجج، المنزل عليه القرآن العربي غير ذي عوج، وعلى آله حادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna mika godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ɗaukaka darajojin wanda duk ya kaskatar da kai ga barin girman mulkin Allah. Allah nan da yake buɗe kofofin albarka ga wanda ya kafu wurin godewa ga irin falalolin da Allah ya buɗe masa. Sira da amincin Allah ya ƙara tabbata a bisa annabin da fasaha da kansa ya mika ma annabin nan bukkansa. Fasaha na samun kwalliya lokacin da Annabi Muhammad yake magana. Kuma annabin nan da balaga ta yi daurin tsakiya da shi, idan annabi na magana balaga na samun ƙaruwa ne a yayin cikin maganan manzon Allah. Annabin nan da aka aiko da ayoyi bayyanannu da hujjoji. Annabin nan da aka saukar mai da Alkur'ani da lugar Larabci wanda babu karkata a ciki. Sira da amincin Allah su kara tabbata ga annabin da bai da ba yi irinsa ba, ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ba za a iya yin irinsa ba. Da kuma ‘yan gidansa, wannan ‘yan gidansa ba a taɓa yin irinsu ba. ‘Yan gidansa wanda suke shiryayyu, wanda suke Allah ya sare su gaba da baya, hagu da dama, ya sa albarka a cikinsu. Allah ya kiyaye su ta hanyar Allah yana maganan cewa Allah ya yi haka ne don ya tafiyar da kazanta, ya tafiyar da najasa da dauda a wannan gida mai girma mai albarka, gidan Annabi Muhammad, wato iyalansa kenan, familin Annabi Muhammad. Siran Allah da amincin sai kara tabbata ga waɗannan. Da mabiyansa, sahaban nasa, wanda su ma suka kai kawo a wurin taimakon addini da kuma wato Allah ya karrama su, ya sharrafa su. Bayan gode ma wannan Allah da kuma yi ma annabinmu sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci da kuma ‘yan gidansa, waton familinsa, muna roƙon Allah kuma Ya taimaka ma wannan dandali na cibiyan Kibla FM, wanda malumma ke gayyato manya-manya, wato gingima-gingima malumma su zo su karantar da mu a cikin wannan, waɗanda suke sauraro duk kuma ina mika godiyanmu gare ku. Da wannan mai jagoran wannan wuri yake gayyatar malumma shine Malam Fuad, ba mu ya mantawa da kai. Alkhairan da duk Allah subhanahu wa ta'ala ke tanada ma bayinsa na ƙwarai, Allah tanada maka wannan alkhairai a nan duniya da gobe kiyama. Allah ya saka maka da alkhairi da yadda kake kawo wannan muryoyi masu zaki akan wannan da wannan albarkoki muke ji tattaunawa malumma da tullab. Muna roƙon Allah ya saka ma dukkan malami wanda ke magana akan wannan FM, kuma da dukkan talibi wanda ke magana akan wannan FM. Wato muna gode ma Allah, muna gode muku, muna gode ma wannan Umar Fuad. Allah kara maka lafiya na gangan jiki, kuma ya kara maka ƙoƙari da wannan malumman da kuma ake gayyatowa. Na'am, bayan haka, bayin Allah, ni ma yau ina da maganganu dan kaɗan wanda zan tsoma, Allah kuma ya sa maganan nan da zan faɗi, alkhairan da ke ciki, Allah ya saka muna alkhairi gaba ɗaya da mu da musulunci da musulmai gabaki ɗaya, ya hada mu ƙarƙashin wannan turba, ya mana sakamako na aljanna. Na'am, ni ne dan uwanku wanda aka sunansa Husaini Abubakar, amma wanda aka fi sani da Albayan, waton Malam Bayan, Allah samu dace. Na'am, wanda ke zama waton cikin Ghana a garin nan na Ejura, ina roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, yau maganan da nake buƙata da shi, in yi magana kaɗan a addinance, waton batun aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai ranan da ya yi ma sahabbai magana. Yana ce musu, ya kore musu aljanna ne gaba ɗaya. Yana ce musu, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Dayanku duka ba zai shiga aljanna ba she kun yi imani da Allah. Nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kore muna shiga aljanna, har sai dai baka shiga aljanna sai kana da imani cikakka da Allah. To annan take kuma sai Annabi ya kore muna imanin, ya ce, "Wala tu'minu hatta tahabu." Ba za ku taɓa imani kuma ba, ingantaccen imani, har sai kun so juna ku musulmai. To ashe nan abin da nake so in gaya ma ‘yan uwana a nan, idan za mu so juna tsakani da Allah, mu yi ma juna wasilci da gaskiya, mu yi ma juna wasilci da tsoron Allah, za mu samu imani. Mun ka samu imani kuma za mu shiga aljanna. Kar mu kulla gaba tsakanin musulmi da musulmi, bai da kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce muna, "Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhum tahabbtum?" Shin ba zan nuna muku wani abu ba, wani aba matukan za ku ci gaba da wannan abin ba, za ku so junanku so na gaskiya? Sahabbai suka ce, "Bala ya Rasulallah, ka nuna muna ya kai manzon Allah." Sai Annabi ce, "Afshu salama bainakum." Musulmai, ku yada sallama tsakaninku. Sallama na nuna muna kuma na mika maka sallama na, to ba zan cuce ka ba, kai kuma ba za ka cuce ni ba. Ba zan ha'ince ka ba, kai ma ba za ka ha'ince ni ba. In ka ga wannan ya faru, to akwai wani lalura, laluran nan ya fi ƙarfin ni da kai ne duka, tukunnan wannan na cin dukiyanka ko wani abu ya shiga tsakani, kuma ina da niyya da in biya irin wannan abin da ke tsakaninmu. So don Allah ku bar mu so juna tsakaninmu da Allah. Mu so juna kuma mu gaya ma juna gaskiya domin mu fahimci addini na gaskiya kuma mu bi Allah da shi. Annabi shi, "Afshu salama bainakum," mu yada sallama tsakaninmu. Kuma sallaman shi Qur'ani ya gwada muna idan wani ya maka sallama ka mayar mai ma da wanda ya fi nasha. In ya ce maka "Assalamu alaikum," Kai in ka tashi mayar mai, ka ce mai wa alaikumus salam wa rahmatullah. Idan shi ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ka tashi mayarwa ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh. Duba musulunci yanda yake bukatan haɗin kanmu. Allah ka haɗa kanmu akan addini na gaskiya, akan addinin da Annabi Muhammad ya kawo. In ban manta ba ‘yan uwa, akwai ranan da wani sahabin Annabi wanda ake kiran shi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, akwai ranan da ya zo ma manzon Allah, ya tambi manzon Allah game da aljanna. Qal, yana cewa qultu, na ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, manzon Allah, fiyayyen halitta, akhbirni, ba ni labari, bi amalin yudkhiluni aljanna, ga wani aikin da idan na aikata shi, aikin zai sa Ubangiji ya lullube ni da rahmarsa, ya shigar da ni aljanna. Me yasa na faɗi haka? Domin Annabi akwai hadisin da yake gwada aikin daya daga cikinmu duka bai isa ya kai mu aljanna ba, fashe Allah ya lullube mu da rahmarsa. Aka tambaye shi, ko da kai ne ya kai manzon Allah? Annabi ce ko da ni ne, sai dai in Allah ya lullube ni da rahmarsa. To dan shi gwada mini aikin da idan na aikata sa, sanadiyan aikin zai sa Allah Ubangiji madaukakin sarki ya lullube ni da rahmarsa, ya shigar da ni aljanna. Wa yuba'iduni anin narin, aikin kuma ya nisantar da ni, ya kare ni ga barin shiga wuta. Wato ka ji wannan tambaya wanda sahabin nan mai falala, sahabin nan mai girma ya tambi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qal, sai Annabi ce laqad sa'altani an azimin, hakika ka tambaye ni a wani matsala wanda yake mai girma. Yin aikin da zai sa Allah ya lullube ka da rahmarsa, ya shigar da kai aljanna, ya kare ka ga barin wuta, ba karamin al'amari ba ne. Laqad sa'altani an azimin, hakika ka tambaye ni wani abu wanda yake mai girma. Wa innahu, amma lalle wannan al'amarin da ka tambaya, la yasirun ala man yassarahu Allah alai, mai sauki ne, yana zama sauki ga mutumin nan da Allah ya saukaka shi a kansa. Ya Ubangiji, ka saukaka ayyukan da za mu yi, ka lullube mu da rahmanka, ka shigar da mu aljanna, ka saukaka muna, ka sa muna cikin waɗanda ka saukaka ma, kuma ka sa muna cikin waɗanda mun yi ayyukan nan da za ka nisantar da mu ga barin wutarka gobe kiyama. Annabin da ya faɗi aka sai ce ma bawan Allah nan ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'an, ka bautata ma Allah, ka daita Ubangijinka da bauta, ka kaɗaita Allah, ba a bautan kowa sai Allah. Ma'ana wala tushrik bihi shay'an, kar ka hada Allah da kowa a cikin bauta. Ya'ani Allah bai da misaltuwa wanda girmama Allah ko siffofin Allah ko waton aikin da Allah yake yi shi kaɗai ka ɗora ma bawa, ka ce bawa ma na da wannan siffa, ba a yi, ba a yi, bai da kyau. Dan uwana musulmi da ‘yar uwana musulma masu sauraron mu akan wannan dandali na Kibla FM, bai da kyau. Kar ka hada Allah da wani. Ba hada Allah da mala'ika, ba hada Allah da ba'annabi, ba hada Allah da wali, ba hada Allah da malami, ba hada Allah da shehu, ba hada Allah da aljani, ba hada Allah da komai. La tushrik bihi shay'an, kar ka hada shi da kowa da komai. Wannan mu kiyaye, doka na farko kenan, wanda idan mun yi shi mun samu rahma na Ubangiji. Na biyu, wa tuqimu salata, mu tsayar da sallah. Bai ce mu yi sallah ba fa. Yin sallah daban, tsayar da sallah daban. In Allah ya kai mu wani rana na yi muna bayani game da yanda ake tsaye da sallah.
Yanda manzon Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," kamar yanda ya fito hadisi Malik ibn al-Huwairis wanda Bukhari ya ruwaito, ku yi sallah kamar yadda ku gani ne na yi sallah. Annabi ya koyar da sallah ne, ya karantar da sallah, wato theory, ya kuma aikata shi practicals don a gani. Don shi Allah cikin Kur'ani ba inda Allah ya ce ka yi sallah, sai dai ya ce maka ka tsaye da sallah. Wa tuqimus salata, ka tsaye da sallah, ka yi sallah yanda Allah ya aiko fiyayyen halitta ya koyar. In kai sallah ka ƙare, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka. Ga abubuwan da zakka yake halasta a kanta, abubuwan da shari'a, maqasidin shar'iyya ya ɗora a zakka na zama wujub, wajibi a kanta, dukiya ne ko kuwa ta dabbobi ko kuwa ta kayan hatsi, waɗanda natsi ya tabbata a kanta mubasharatan, ka zamanto ka ba da wannan zakka. Na'am. Wa tasumun Ramadana, ka kuma azumta, ka yi azumi watan nan na fiyayyen watanni wanda Allah ya fifita ta da wani dare a cikinta na Lailatul Qadr. Ka azumci wannan wata yanda Allah ya ce ma manzon Allah ya azumce shi. In kai wannan, wata hujjul baita, ka ziyarci gidan nan na Ka'aba, ka je ka yi hajji kuma da kuɗi na halali, kuma ka je ka san rukunanta, wajibanta, sunnoninta, ka yi yanda manzon Allah ya ce ka yi. Thumma qala, sa'an nan manzon Allah ya ce ma wannan sahabi mai falala, ala adulluka ala abawabil khair, shin ba za ka bar na nuna maka kofofi wanda yake na alkhairi ba? Sai sahaban na sai annabi ce, as-sawmu junnatun, yin azumi. Wannan malama suna ce wannan azumin tatawwu'i kenan, tunda ya riga ya ambaci azumin farilla a nan gaba, to wannan azumin nafila kenan, abin da ya kama ranar Litini da ranar Alhamis, abin da ya kama ayyamul bayd kwana 3 a cikin wata, abin da ya kama azumin Ashura da Tasu'a, abin da ya kama azumin sitta Shawwal, abin da ya kama wasu azuzzuman da annabi ya tabbatar da ana yin ta, hadisai suka tabbatar da ana yin su. To ka yi wannan azumi, wannan azumin nan junnatu, shield ne, wato kariya ce, mani, yana hana mutum ga fadan wuta. Wasu malama suka ce yana hana ka ga fadan laifuffuka, manya-manyan kaba'irai wanda zai hana ka zuwa aljanna, yana kankare, yana tsare ka ga barin zunubai. Na ɗaya kenan, abwabul khair kenan. Wa sadaqa, da kuma ba da sadaka, wannan nafila ce na zakka kenan, sadaka. Wannan kuma yin ƙoƙarin cire sadaka, sadakoki na taimaka ma addini, da taimaka ma gajiyayyu, da taimaka wa hanyoyin da ake yada addinin musulunci. Tutfi'ul khati'a, yana kashe zunubai, yana kankare zunubai, yana kashe zunubanka. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yanda ruwa yake kashe wuta a lokacin da wuta ya taso balbal, yanda ruwa suke zuwa, ‘yan kwana-kwana na ruwa kenan da suke zuwa, wato su kashe wutan da ruwa, to haka sadakokinka suke kashe zunubanka, bawan Allah. Wassalatu rajulin min jawfil layl, da sallan da mutum ke tashi cikin dare, mutane na kwana, ya tashi ya hana idanunsa bacci, yana nafilfili, to wannan sallan ma yana sa Allah ya lulluɓe bawa da rahmarsa. Inda annabi ya faɗi wannan inda Turmudi, a wurin Turmudi ziyada akwai ƙari. Sai annabi thumma tala, sa'annan annabi ya karanta ma bawan Allah nan Mu'adh bin Jabalin wannan aya cikin suratul Ahzab, yana cewa: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا Wa mimma razaqnahum yunfiquna hatta balagha ya'malun. Annabi ya ainihin karanta ma bawan nan wani aya, yana cewa bayin Allah na kwaran nan tatajafa junubuhum anil madaji, jaffunansu na nisanta a wurin kwanciya, suna nisantar da jaffansu, ya'ani side na kwanciya, a wurin kwanciyarsu, a wurin katifunsu, a shimfidansu, suna tsaye suna bauta ma Allah. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu, suna tsoron azaban Allah, suna kuma kwaɗayin rahma na Ubangiji. Wa mimma razaqnahum, game da abin da musu Allah muka arzikta su, yunfiqun, suna ciyar da shi domin neman kusantan mu. Hal aka annabi ya karanta mishi ayan na har zuwa ya'maluna, har zuwa ga waton ya'malun. Thumma qala, sa'annan annabi ya ce, ala ukhbiruka bi ra'si al'amri, shin bazan nuna maka ga kan wannan al'amarin duka gaba ɗaya? Inda Tirmidhi ziyada kullu, a wurin Tirmidhi akwai ƙari, wato bi ra'si al'amri kullu, amma wannan riwaya babu wannan ƙari. Wa amudihi, da kuma ginshikensa, tubalinsa, bangonsa na wannan aiki, wa zirwati saminamihi, da kuma rufin wannan gabaki ɗaya rufinta. Qultu, sahabin ya ce, sai nace, bala ya Rasulullah, eh, koya min mana, gaya min ya kai manzon Allah. Kala, sai annabi ce, ra'asul amri, a kan wannan al'amari gaba ɗaya, al-islam, shine musulunci. Gashi musulunci ya hada mu, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya hada mu gabaki ɗaya. To wannan shine kan al'amarin. Wa amuduhu, amma ginshikensa, as-sala, shine sallah. Don shi wata ran in Allah yadda na zo in yi bayani game da sallah. Sallah kaɗai nake son in keɓe yi bayani a kanta game da ayoyi wanda ya gwada akwai annabawa sun yi sallah kamin ma zuwan manzon Allah. Wa zirwatu sanamihi, da kuma rufin wannan jihad, shine jihadi, taimakawa jihadi. Akwai jihadi da takobi, akwai jihadi kuma wanda su fa'ad suke yi a cikin wannan Kabila FM, ana kawo malumma suna ta jihadi, ana wayar da mutane akan addini gabaki ɗaya. Wannan duka jihadi ne. Sun maƙala, sa'an nan manzon Allah ce, ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, shin ba zan nuna maka ga abin da ke mallakan wannan duka, shi ke zubar da ladan, shi ke kuma sa wannan ladan ya tsayo? Qultu, nace, bala ya Rasulullah, eh, gaya min ya kai manzon Allah. Lafzu Tirmidhi, wannan lafzin Tirmidhi ne, kaza inda Tufi, aka wurin Tufi, wa Ibn Rajab, da Ibn Rajab. Yace bala ya Rasulullah, amma Ibn Rajab shi ya kawo shi bala ya Nabi Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai annabi ya riƙe halshensa. Wa qal, sai annabi ce, kuffa alayka hadha, riƙe wannan, kame wannan, kame halshenka, riƙe halshenka ga barin bar harshen nan ya faɗi duk abin da ya ga dama, ya yi ma wannan karya, ya yi ma wannan kazafi, ya yi wannan mummunan magana, ya kirkiri wannan karya ya gingina wa Allah. Qultu, sai na ce, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, wa inna lamu'akhadhuna bima nataqallamu bih, shin kenan ana kama mu ga abin da muke zance a kai, muke zantawa? Ya'ani ana kama mu, ana riken mu da laifi gobe kiyama ga abin da bakin mutum, halshensa yana faɗi. Kaji? Faqal, sai annabi ce, thaqalatka ummak, da uwarka ta yi barinka da ya fi da irin wannan maganan da ka fari. Inda Tirmidhi, a wurin Tirmidhi ziyada akwai ƙari, ya Mu'az, da cewa ya Mu'az. Wa hal yaqubbu an-nas fi an-nar, shin akwai abin da ke kifar da mutane a cikin wuta, ya kai mutane cikin wuta, ala wujuhihim, ya kifar da su akan huskokinsu? Aw qal, ko kuwa ya ce, shakkun rawi ne, ala manakhirihim, a bisa gadon bayansu. Lafzu qala la tujadu inda Tirmidhi, lannan ba za ka same shi a wurin Tirmidhi ba. Illa hasa'idu alsinatihim, fashi abin da harsunansu yake gilba, abin da harshen kai ke faɗi.
Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithul hasan sahih, ya ce hadisin na hadisi ne mai kyau kuma ingantacce ne. Tirmidhi ya ruwaito shi. To amma duba maganan nan, ka dan duba ayoyin Qur'ani mana. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kalla sanaktubu ma yaqul. Kalla, bari da sanu za mu rubuta abin da mutum ke faɗi ko abin da wannan da aka dangana ayan yake faɗi. Sanaktubu ma yaqul wa namuddu lahu min al'azabi madda, mu ninka mai azabi ninkin baninki. A wani wuri Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka faɗi abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Akwai inda Allah yake cewa cikin Qur'ani, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wai wato duk abin da kake furtawa a bakinka akwai raqib, akwai atid a kansa. Ya shi mu takaita zantuttukanmu na baci da juna, mu bari duk maganar da za ka yi, uqulu qawlan sadida. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو غفور رحيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا فقرا إلا أغنيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عدوا إلا حديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك الرضا ولنا فيها الصلاح إلا أعنتها على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna gode maka ka ba mu ikon yin aiki da abubuwan da wato shugaban halitta, fiyayyen halitta Annabi Muhammad yake faɗi muna, uban Ruqayya, uban Ummul Kulsum, uban Zainab, uban Abdullah, uban Qasim, uban Ibrahim, uban Fatimatu Zahra, uban shugaban mata na aljanna, uban shugaban mata na duniya da aljanna gabaki ɗaya. Abin da yake faɗa muna, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Nan nake cewa abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarce mu, a inda muka yi daidai, Allah ka sa mizani. Assalamu alaikum.
Masha Allah, muna maka godiya, Sheikh Hussein Abubakar Albayan, Allah ya saka da alkhairi. Once again, ku log on kan website mu kiblafm.com and ku saurara so many presentation and topics. Until our next presentation, ina ma dukan ku sallama, ina ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.